Abubuwa guda bakwai waɗanda za su taimaka maka ka gina rayuwarka. Abubuwa ne guda bakwai. Wato shi, wato abin da ake shi thought, wato tunani, shi ne wato mataki na farko wanda mutum zai fara wato inganta shi in dai har yana so rayuwarsa ta inganta. Saboda me? Saboda wato shi thought leads to action. Shi kuma action leads to result. Me wannan ake nufi? Wato tunanin da kake yi yau da gobe a ƙwaƙwalwarka shi zai sanya wato ka yi wani abu. Wannan abun ko mai kyau ne ko mara kyau. Idan kai wani abu, wannan abun shi zai baka wato sakamako. Wannan sakamakon sakamako ne mai kyau ko mara kyau. Wato komai yana farawa ne da tunani. Dole ne wato in dai mutum yana so ya inganta rayuwarsa, sai ya fara inganta tunaninsa. Wane tunani ne kake yi yau da gobe? Wannan shine mataki na farko wanda mutum zai ɗauka domin me? Domin ya fara inganta rayuwarsa. Idan kullum tunaninka ba shi da kyau, to zai zamanto cewa wato action ɗin da za ka yi shi ma ba mai kyau ba ne. Kuma sakamakon da za ka samu, result ɗin da za ka samu a rayuwa shi ma zai zama cewa ba mai kyau ba ne. So amma idan ya zama cewa tunanin da kake yi tunani ne mai kyau, wannan shi zai sanya ka ɗauki action wanda yake da kyau. Wannan shi zai sanya ka sami sakamako a rayuwanka wanda yake shi ma mai kyau. Mataki na farko abin da za ka fara yi shine me? Ka ƙauracewa yawan jin labarai, wato news. Ka ƙauracewa yawan jin labarai. Saboda me? Yawanci labaran da ake yaɗawa ko a newspaper ne, ko a rediyo ne, ko a television ne, mafi yawancinsu they are negative news. Wato news ne wanda ba su da daɗin ji. Kullum za a baka labarin cewa wane ya kashe wane, ƙasa kaza ta yi attacking wata ƙasa kaza, wance ta kashe mijinta, waye ya yi kaza, waye ya yi kaza. Wa'annan abubuwa ne wanda wato ba masu kyau ba. Kullum idan ya zama to cewa tunaninka wato shine yawan jin labarai, wannan zai sanya wato ka sami negative attitudes, negative attitudes ko negative thinking. Wannan shine mataki na farko. Wato duk wani news wanda yake da muhimmanci a rayuwanka, ko ka bibiye shi ko baka bibiye shi ba, za ka same shi. Ko ka bibiye shi ko baka bibiye shi ba, za ka same shi. Wannan shine. To amma idan ya zama cewa kai rayuwa kullum cikin jin labarai kake marasa amfani, wannan zai sanya wato ka rinka thoughts marasa amfani. Wannan shi zai sanya wato kullum ya zamanto cewa kuma actions ɗinka zai zama cewa wanda ba su da amfani ne, kuma zai zamanto cewa ka samu sakamako a rayuwanka wanda ba shi da amfani. Sai abu na biyu shine stay away from can't do people. Stay away from can't do people. Wato ka ƙaurace wa mutanen da su kullum tunaninsu shine wato ni ba zan iya abu ba. Wato negative people kenan. Wato mutanen da kullum tunaninsu wato gurɓatacce ne. Idan kana yawan zama a cikin mutanen da tunaninsu gurɓatacce ne, to kai ma yau da gobe zai sanya tunaninka ya gurɓata. Dole ne ya zamanto cewa wato ka rinka zaɓa irin mutanen da za ka yi spending time da su. Ba wai kowa ya zamanto cewa abokinka ba ne. Saboda me? Saboda mafi yawancin mutane rayuwarsu ba inda za su je a rayuwa. Saboda haka dole ne ya zamanto cewa you are selective wurin zaɓen mutanen da zaka zauna da su da kuma wanda zaka yi spending time da su. Saboda time shine the most important resources wanda kake da shi a rayuwanka. Idan baka yi ƙoƙari ba ka inganta lokacin da kake da shi, so wannan shi zai sanya wato ba za ka sami wato abin da kake so ba a rayuwanka. Da mai kuɗi da mara kuɗi, kowa Allah ya ba mu lokaci iri iri ɗaya ne. Kowa yana da 24 hours ne, kowa awa shi 24 a rana. Saboda haka da mai kuɗi da mara kuɗi, bambancin su kawai shine yanda suke amfani da lokacinsu. Idan ya zama cewa baka amfani da lokacinka yanda ya dace, to za ka sami matsala a rayuwanka. Haka mutane wani lokaci su zaka ji suna cewa suna da ƙarancin lokaci. Mafi yawanci ba wai ƙarancin lokaci ba ne, mafi yawanci Wato mutum ba zai iya managing ɗin kanshi ba ta yadda zai yi amfani da lokaci yanda ya kamata. Kullum kana zama cikin mutane waɗanda tunaninsu ba mai kyau ba ne, to yau da gobe kai ma za su gurɓata maka naka tunanin. Za ka fara yin tunanuka wanda ba su da kyau kuma wanda ba za su taimake ka ba a rayuwanka. Sai abu na uku shine me? Shine get everybody in your life on the same page to where you are going. Wato ma'ana wato ko me kace so ka yi achieving a rayuwa shine akwai mutanen da za su taimaka maka kai achieving wannan abin. Ko me kake so ka yi achieving a rayuwa, wato akwai mutanen da za su taimaka maka kai achieving wannan rayuwa. Saboda haka kai ƙoƙari ga cewa mutanen da kake da su, mutanen da suke around you, wanda suke tare da kai, kaga cewa wato inda kake so ka je su ma nan suka dosa. Ka yi ga cewa mutanen da nan da kake tare da su, kake rayuwa da su, kaga cewa wato inda kake so ka je nan suka dosa. Idan ya zamanto cewa inda kake so ka je ba can suka dosa ba, to ya kamata daga wannan lokacin kowa ya kama hanyarsa. Amma kada ya zamanto cewa kai kana so ka yi gabas, su kuma suna so su yi yamma, ka ce kai dole sai ka jawo su sun bi wannan gabas ɗin da kake so ka tafi. Saboda haka kowa ya zamanto cewa wato mutanen da kake tare da su su fahimce ka kuma su fahimci inda ka sa gaba. Wannan shine. Sai abu na huɗu shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato ka yi avoiding duk wani miyagun ƙwayoyi da kuma wani drugs wanda zai sanya ƙwaƙwalwarka ba za ta yi aiki ba. Duk wata harka ta shaye-shaye a matsayinka na matashi ba naka ba ne, saboda duk wata ƙwaƙwalwa wacce ba ta tunani mai kyau, to ba yanda za a yi kuma ta yi aiki mai kyau. Saboda haka shaye-shaye da kuma wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ba naka ba ne. Ba yanda za a yi ka ci gaba a rayuwanka in dai matuƙar kana ta'ammali da miyagun ƙwayoyin nan, ko ka yi sama sai ka faɗo. Saboda haka dole ne a matsayinka na matashi ka ga cewa ka ƙaurace wa duk waɗannan abubuwan na shirme wanda zai gurɓata maka tunaninka da ƙwaƙwalwarka da kuma yanayin da Allah ya halicce ka. Wannan abubuwa ne wanda baka buƙatar su. Sai abu na biyar shine me? Shine ka yi ƙoƙari ka ƙaurace wa asibiti da kuma likitoci in dai ba dole ba ne. Kada kawai hakan nan kawai ka je ka ce kana so a maka wani check up ko a diba maka wani abu kaza, alhali lafiya ka kalau, ba abin da ya dame ka. Za su je za a binciko maka abin da zai zo ya tada maka hankali. Saboda haka akwai wato yanayin yadda Allah ya halicci jikin ɗan adam shine akwai mutanen da za su iya rayuwa da cuta a jikinsu, amma ba su ma san suna da wannan cutar ba, kuma mutum zai iya rayuwa normal rayuwa kamar yadda kowa yake yi. To amma da zaran an je an binciko maka cewa kana da wannan cutan, to wannan tunanin da wannan fargaban shi zai sanya wannan ciwon ma ya kwantar da kai. Haka zai iya yiwuwa cewa mutane guda biyu ne, ɗaya yana da ciwo, ɗaya kuma wato ɗaya na da ciwo, ciwon ya kwantar da shi, shi kuma ɗaya yana da ciwon amma kuma wannan ciwon bai kwantar da shi ba, saboda yanayin yanda jikin wancan yake daban da yanayin yanda jikin wancan yake daban. Saboda haka in dai ba ciwo ba ne wanda ya kwantar da kai, ko kuma wato abu ne wanda ya zama cewa dole sai ka je wurin likita, kada ka je ka tada wa kanka hankali. Kada ka je a binciko maka abin da baka san kana da shi ba, a je a binciko maka abin ya zo ya tara maka hankali, kullum ya zama to cewa kai ne a cikin fargaba da tashin hankali. Sai abu na shida shine treat negative talk like garbage. Wato kada ka yadda wani ya zo ya rinka yin gulma wani a gabanka, ko kuma wani ya zo ya rinka yin negative magana, maganganu a gabanka akan mutane. Wane kaza ba shi da kirki, wane kaza, kullum, especially a ce idan ɗabi'ar mutum haka take, kullum shi gulmashi shine wane bai mun abu kaza ba, wane yayi kaza, wane ya ƙi min kaza, wane bai da kirki, wane bai da waye, bai da waye, bai da waye. Duk wa'annan abubuwa ka yi ƙoƙari ga cewa baka zauna wurin mutanen da za su rinƙa maka irin wa'annan maganganun ba. Wannan abu ne mai muhimmanci, abu ne kuma wanda zai taimaka maka wurin wato ya kare tunaninka wurin tunanin abubuwan da bai dace ba.
So haka ka guji mutumin da zai zo kullum ya riƙa kawo maka complaint ɗin mutane ko gulman mutane, ko kuma wane bai mun kaza ba, ko wane ya mun kaza, ko wane ya canza mota, ko wane ya yi kaza, ko wane ya yi kaza, ko wane ya yi kaza. Duk wa'annan abubuwa ne wanda zai sanya mutum ba zai ci gaba ba a rayuwarsa. Sai abu na bakwai, abu na ƙarshe shine me? Shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato duk wani tunani wanda kake yi na gurɓataccen tunani wanda kake yi, ka ga cewa wato ka fidda shi daga cikin zuciyanka. Duk wani gurɓataccen tunani wanda yake zo maka, wato thought wanda suke zo maka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato wannan tunanin ka yi ƙoƙari ka kore shi daga cikin jerukan tunaninka. Wato ma'ana abin da yake nufi shine ka yi ƙoƙari ka ga cewa wato duk wani tunani ko self talk wanda zai zo maka negative, ka yi ƙoƙari ga cewa wato wannan tunanin ka yi ƙoƙari ka ga cewa bai zauna a cikin zuciyanka ba. Da ka fara yin wani tunani gurɓatacce a cikin zuciyarka, ka yi ƙoƙari ga cewa wato ka kori wannan tunanin, ka kawo tunani wanda yake positive ne a tare da kai. Kada ya zama to cewa kullum tunaninka shine wane ya ƙi min kaza, wane mugu ne, wane kaza ne, wane. Kullum ka riƙa tunani kawai kai ya za a yi ka inganta rayuwarka, kai ya za a yi ka ci gaba a rayuwarka. Wannan shi zai sanya wato ka ci gaba, ka kuma wato ka kuma inganta rayuwarka ta hanyar da ta dace. Amma kullum in zaka yi ta complain, so wato zaka samu cewa wannan abin kana attracting ɗinsu ne a cikin rayuwanka. Zamanto cewa kawai kai focusing akan rayuwarka, ka je ka inganta rayuwarka. Wannan shi zai baka damar ka samu nasara, ka samu kuma ci gaba a rayuwanka.